Ana aje shi a kabari, manzan Allah ya ce da zarar an rufe shi, ku ji jama'a, ku ji jama'a, da zarar an rufe shi, waɗanda suka kai ka ba sai sun dawo gida ba. Ana haɗa ƙasa a kanka, Annabi ya ce sai a tashe ka zaune, sai a tambaye ka: "Man rabbuka? Wane ne Ubangijinka?" Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah sai tabbatar da muminai a nan duniya. Allah ne Ubangijinka da gaske? Eh. To za ka tashi a nan kabari ka ce musu Allah ne Ubangijina. Tambaya ce mai sauƙi, amsa ce mai sauƙi. Sannan wa ma dinuka? Me addininka? Me kake bi a nan duniya? Dan ƙungiya ne kai? Sai ka ce ƙungiya reshen Kaduna, to wuta. Ƙungiya reshen Jos, wuta. Tijjaniya, wuta. Malikiya, wuta. Duk abin da ka faɗi, wallahi wuta za ka je. Wallahi matsalar ba ta wasa ba ce jama'a. Me addinin ka? Sai ka ce al'islamu. Duk abin da ka faɗi bayan wannan, Allah, wuta za ka je. Ba ni na faɗa ba, yana cikin hadisi. Da an tambaye ka, dan Allah bai san duk wannan hayaniya ce taku, duk wannan hayaniya ce taku. Abin da kaɗai Allah ya sani shine mai al-islam. Inna dina inda Allah islam. Babu wani addini a wurin Allah. Duk waɗannan samari da 'yan mata, an taɓa ka, me addinin ka, kace salafiya ko salafiya, wuta baka. Musulunci ne addinin ka. Salafiyanci manhaji ne, kana faɗin yadda hanyar take ne, amma ba sunan addini ba ne. Addinin shine mai musulunci. In an taɓa ka ne za a kawo maka hayaniya, sai ka ce a'a, ni nawa irin na Annabi nake. Shine ma'anar salaf ɗin. Amma an ka mai da abin shine addinin ka, shine ƙungiyar ka, wuta, ka zama arne, wuta za ka. Don haka kowa ya ji, wallahi abin kan mai uwa da wabi ne, ba wanda ta ƙyale. Da an taɓa ka, wa ma dinuka, menene addinin ka? Sai ka ce al-islamu. Inna dina inda Allahi al-islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Wata aya ta ce wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, wadda ya kama wata hanya ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, pau pau, ba za a karɓa ba, huwa fil akhirati min al khasirina. Ranar lahira kuma zai shiga cikin waɗanda suka shiga uku. Mecece uku? Ita ce jahannama. Na ɗaya kenan. Annabawa gaba ɗaya babu wanda ya alfahari da wata ƙungiya. Ji Annabi Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu, shi ya kira ku musulmi tun da. Annabi Ibrahim sunan addinin shi kenan. Da ya zo yana ginin Ka'aba da shi da ɗan shi Ismail, gini ya gini, sai suka ɗaga suna addu'a: rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana, innaka antas samiul alim, wa tuba alaina, Allah ka karɓi tuban mu, mun tuba ka yafe mu, innaka antat tawwabur, rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Allah kai mana arziki mu zama mu musulmi ne gare ka, wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka, cikin 'ya'yanmu da jikokinmu Allah ka sa a samu musulmi gare ka. Ashe musulmi ba ƙaramin mutum ba ne. To duk inda aka kada aka raya, me kai? Ka ce musulmi. Amma me kai Tijjaniya, me kai salaf, me kai izala, me kai kaza, wuta kawai. Karka ɓata lokaci, karka ɓata kanka lokaci. In an ce me kai, ka ce ni musulmi ne. Sai in an zo ana hayaniya ne za ka ce a'a, mu fa gaskiya irin wannan musuluncin naku na ɗariƙa, ƙungiya kaza kaza, a'a, mu na Annabi muke bi. Shine kawai. Amma da an taɓa ka ka ce kai salaf, da an taɓa ka ka ce kai Tijjaniya, da an taɓa ka ka ce kai kaza, wallahi ka kama hanya arna. Wala takunu minal ladhina farraqu dinahum, wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ya ce kar ku zama irin arna waɗanda kowa kafa ƙungiya, da an taɓa shi kawai ƙungiyar yake wa salati yana kambamawa. Ku zama kawai musulmi.